Manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ta'ala ya zo da bayanin hujjoji da za su gamsar da mai hankali cewa Allah shi kaɗai shine abin bauta, kuma shine mai iko a bisa dukkanin komai, kuma wanda ya zo da wannan saƙo lalle Rasulullahi ne, shine Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ayar da ta biyo gaba shine wanda muka tashi a yau. Ita kuma aya ce da take bayanin irin abin da Allah ya tanadar wa masoyansa waɗanda suka yi imani da shi, suka yi imani da manzansa, kuma suka yi ayyuka na ƙwarai. Kamar da yake dama tafarki na Alkur'ani shine yana haɗawa tsakanin tsoratarwa da kwaɗaitarwa, yana yin gwami tsakanin halayen salihan bayi da kuma halayen wanda suke son fanɗarewa tafarkin Allah ta'ala. To shine Allah zai faɗa mana tafarkin salihan bayi bayan ayoyin da suka gabata an yi bayanin kuma tafarkin waɗanda suke wato suka fanɗarewa tafarkin da Allah ta'ala ya halicce su dan shi ɗin, shine a san shi a bauta masa. Allah ce wa bashirin ladina amanu wa amilus salihati, ka yi wa waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, ka yi musu bishara. Ka yi bishara ya Rasulallah ga waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai. Kaga ayoyin Alkur'ani kullum abin da Allah yake nuna mana imani da ayyuka na ƙwarai. Da wannan ne ake samun gidan aljanna. Amma in babu imani ba ayyuka na ƙwarai, ta ya bawa zai samu aljanna? Allah ce kai musu bashara ya Rasulullah, anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Haƙiƙa aljannatai sun tabbata gare su. Anna lahum jannatu, haƙiƙa suna da aljannatai, ma'ana suna da gidaje waɗanda suke na ni'ima na ƙawa. Waɗannan gidaje tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu ne suke gudana ta ƙarƙashin waɗannan gidaje. Wanda in ma ƙoramu ne na ruwa wanda suke ake ƙayatar da gida, ko kuma ƙoramu ne wanda suke ɗan aljanna zai ringa amfani da su, wanda Allah ya ba mu labari a cikin suratu Muhammad, suratul Kitab, masalul jannati allati wa'ida al-muttaqun, kwatankwacin aljanna wadda aka yi wa masu tsoron Allah tanadinta, fiha anharu min ma'in ghairi asin, akwai korama ta ruwa, wa anharu min labanin lam yataghayyar ta'amu, akwai korama kuma ta nono wanda yake ɗanɗanonsa baya canjawa, wa anharu min khamrin ladhatin lisharibina, akwai korama kuma ta giya wanda take mai daɗi ce ga wanda suke shanta, wa anharu min asalin musaffa, wasu ƙoramin kuma na wato zuma ne. Amma da Allah ta'ala, wa zai baka ƙoramar nono? Wa zai baka ƙoramar zuma? Wa zai baka ƙoramar sai Allah ta'ala. To Allah ya ce to wannan gida Allah ya yi tanadin irin wannan. Yace kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan, duk lokacin da aka azurta su, su zuwa ‘yan aljanna, min thamaratin, daga wani ‘ya'yan itace, min ha na daga aljanna, rizqan, dan azurtawa. Kullama ruziqu rizqan, duk sanda aka azurta su da wani abin azurtawa, min ha daga aljanna, min thamaratin, daga ‘ya'yan itace aka kawo musu, qalu, sai ‘yan aljanna su ce, hadha alladhi ruziqna min qabl, ai wannan shine wanda aka azurta mu da shi a baya, ai kafin wannan shi aka kawo mana ko a ba shi din ba ne ba. Sai su ɗauka shi ne shi ne. Allah ya ce wa utubihi mutashabiha, saboda an zo musu da shi masu kaman mutashabiha, masu kamanceceniya, amma ba iri ɗaya ba ne ba. To mutum zai tambaya, to nan me ya kawo, me wata hikima Allah ya kama da kan cewa an kawo musu su ce a'a wannan ba shi ne wanda aka kawo mana ba? Wannan yana sanar da kai cewa lalle ya itace na suna da yawa, suna da ɗimbin yawa, saboda yawan su ma ko har ma rikicewa ake, a ba wannan aka kawo ɗazu ba, ba na suna da yawa, ba ɗaya ne ko biyu wanda za ka haddace ba, suna da ɗimbin yawa. Yawan su ya kai yawa. Kuma bayan wannan, bayan suna da yawa kuma ana kuma alamta maka cewa kai ɗin nan baka ma san irinsu ba, domin gashi na suna ma rikitar maka ma kashi ai wannan aka kawo da su. Misali kamar mutumin da Bai saba samun daula ba. Eh, aka kawo masa farfesun, wato aka masa farfesun abin rago ya ci. Shi kuma aka masa na kaza, ya ce, a wannan ai shi aka ban ɗazu ko? Ya ce, a ba shi ba ne ba. To bai ba tsakanin farfesun kaza da na rago ba. Eh, saboda bai saba ci ba. Eh, can bayan wannan kuma sai kuma kasa kuma farfesun kifi. A to ai wannan shine wannan, ce a ba shi ba ne ba. Ka san ko ne akwai bambanci ko? Yawwa, farfesun rago daban da na kaza daban da na kifi daban. Amma duk sunan su me? Eh, to ya gani, to wanda bai sani ba, to abin da yake nuna maka lalle wannan 'ya'yan itacen nan suna da ɗumbin yawa. Kuma ɗan aljanna ya ga abin da bai taɓa gani ba ne ba. Shi abu al'amuran sai suka rikice masa, ina ba wannan ba ne ba. Eh, ya zo a cikin ruwayoyi cewa mala'iku za ce su ai ba shi ba ne ba. To yana kaiwa baka ce eh wannan ɗan nan ba irin wancan ba ne ba. Wa utubihi mutashabiha. Allah to Allah ya bayan wannan ce wala hum fiha, kuma wala hum suna da gare su azwajun mutahhar, akwai mata tsarkaka fiha a cikin aljanna. Allah ya ce tsarkaka, ma'ana tsarkaka na halitta da tsarkaka na ɗabi'a da hali, tsarkaka na halitta da ƙazanta, ma'ana tsarkaka ne na halitta, babu naƙuda, babu jinin haila ko? Babu jinin haila, babu jinin nifasi. Kuma tsarkaka kuma masu tsafta ne, ba za a ga wani abu wanda yake zai ɓata maka rai ba. Kuma tsarkaka kuma na hali na ɗabi'a, ba za su dinga ɓata maka rai ba, ba za su dinga tusguna maka ba. Domin shi ɗan aljanna, Allah bai tanta aljanna dan a dinga ɓata ɗan aljanna ita ba. Eh, saboda haka shi ce mutahharatu, tsarkaka daga dukkanin komai. Eh, Allah ya ce kuma walahum fi azwajin mutahhara, kuma abin da yafi komai daɗi da shi Allah ya rufe. Wa hum, su ‘yan aljanna, khaliduna, masu dawwama ne fiha a cikin aljanna. Wannan shi fi komai daɗi. Da yanda za ka samu wani wanda yake da wata ni'ima, ka ce ai sauran shekara kaza ka mutu, sai ji ba daɗi. Sai ji ba daɗi. An gane ko? Ko kuma wani shugaba ya zo cewa ko ka ce shi saura wata 2, wai saura wata 2 su sauka. Aka kasan dutse ne ka dai bata masa rai. Eh, to ita aljanna dawwama ake a cikin ta. Shi yasa malamai suke cewa ƙarshen ni'ima a cikin wannan ayoyin akwai ni'ima guda huɗu. Ni'imar farko shine akwai gurin zama lafiyayye, shine aljanna ko? Jannatin tajri. Sannan a ciki kuma akwai ci da sha, kullama ruzuqu minha min thamaratin. Sannan a ciki kuma akwai kuma mata, akwai abokan zama ko walahum azwaj, walahum fiha azwajun mutahhara. Abu na uku kuma akwai kuma kwanciyar hankali, ni'imar ba za ta kau ba, kama ba za ka mutu ba. An baka kyakkyawan security, akwai al'amn, akwai nutsuwa ta zuciya. A cikin wannan ayoyi guda huɗu Allah ya yi wa 'yan aljanna tanadi a cikin ta. Allah ya sanya mu daga cikin su. Sai kuma aya ta gaba kuma Allah ta'ala kuma sai ya faɗa mana, wato bayan wancan dalilai da aka ambata da sai Allah ya faɗa mana wani ɗabi'a ta waɗanda ba sa sallamawa Allah ta'ala. Allah wanda ya halicce mu, ya halicci waɗanda suke kafin mu, ya gina sama, ya gina ƙasa, ya saukar da ruwa, ya aiko manzo, ya yi tanadin gidan aljanna ga wanda ya bi shi, duk shi aka bayani a baya. To amma wannan bai sa wasu suna sallama wa Ubangiji ba. Akwai wasu suna yin fito na fito da Allah, suna fito na fito da wahayi. Yanda Allah ta tabaraka wa ta'ala a cikin Alkur'ani yana kawo misalai yanda ɗan adam zai gane. Kuma ki kyawun misali, ka ba wa mutum misali da abin da ya sani. Yanzu in ka ba mutum misali da abin da bai sani ba, zai iya ganewa ba. Amma abin da yake ka sani, kike mu'amala da shi yau da gobe, kuma an faɗa ma za ka gani ɗin, to shi za ka maka misali.
To Allah ta'ala cikin Alkur'ani ya kawo misali da zuma, ƙudan zuma. Ya kawo misali da ƙuda, ƙuda wannan. Ya kawo misali da gizo-gizo. Ya yi bayani akan tururuwa. To sai kafirai suka dinga cewa, to wai irin wa'annan misalai, wannan abubuwa marasa daraja, wa'annan abubuwa ƙwari, a ce wai zancen Allah, wanda ma yake babban mutum mai fasaha, yaushe zai tsaya ina maka maganar kuda, ina maka maganar kudan zuma, ina maka maganar gizo-gizo, ina maka maganar tururuwa? Yace ballantana a ce wai zancen Allah ne wannan. Suna ganin sun raina wannan. Tare da cewa duk inda kaga Allah ya kawo misali irin wannan na kudan zuma, to ka duba kaga ilimin da yake ciki. In ya kawo maka misalin gizo-gizo, ka duba ga ilimin da yake ciki a wannan misali, daban mamaki. In ya kawo maka misalin kuda, ka duba me yasa aka kawo wannan. But in ka haka nan ya kawo da maganar tururuwa, me yake so ya ja hankalinka akan maganar suratul Naml? Dukkaninsu akwai abubuwa na ban mamaki. Misali muka ɗauki ƙuda, inda Allah ya kawo misalin ƙuda, Allah ya kawo misalin ƙuda ne yana so ya nuna ƙasƙancin abin da mushrikan Larabawa suke bauta wa gumaka. Ina so na cewa wannan abin bai na ƙasƙanci ta ya kai ƙasƙanci. Ƙuda wannan da kake rainawa cin zalin abin bautarsa yake yi. Ƙuda wannan cin zalinsa yake yi. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu. Innal ladzina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaba. Wanda ke bauta wa Allah ba za su iya halittar ƙuda ba. To na me abin aibi a wannan misalin? Ba za su iya halittar ƙuda ba. Allah ce walaw ijtama'u la, a ce duk su taru, duk gumakan duniya su taru a ce za su halicci ƙuda, Allah ce ba za su iya ba. To kaga wannan ai ƙarshen ƙasƙanci kenan. To abin da ya zo zai zo na gaba kuma ya fi wannan ƙasƙanci. La wala jama'a. Wa in yaslubuhum dhubabu shay'an. Idan ƙuda ya zo ya cire musu wani abu daga cikinsu, lan yastanqidhuhu min, ba za su iya kwatowa ba. Eh, ƙarfi ya cinye. Kuda, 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 kuda. Lan yastanqidhuhu. To tunda ko haka ne kuwa, to da'ufa talibu wal matlub. Da wanda yake nema, da wanda ake nema gurinsa, duk suna cikin rauni. To me abin aibi a wannan misali? Misali da Allah ya kawo misalin gizo-gizo, ya ce masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya'a kamasalil ankabuti ittakhadhat baytan wa inna awhana al-buyuti labaytul ankabut law kanu ya'lamun. Allah ya ce waɗanda suke bauta wani Allah suna ganin suna yin bauta, amma shirme suke yi. Irin shirman nan sai ce kamar gizo-gizo ne, da ya ga kowa yana yin gida, shi ma sai yi gida. Amma shi dai me ake yin gida? Ya kare maka rana, ya kare maka iska, ya kare maka sanyi, ya kare maka haske. Gidan gizo-gizo me zai kare? Babu zai kare ko? Kuma wannan wani kuma ka zo a duniya yanzu a baka wani assignment, a ce ka je kai bayanin wani gida ne a duniya ya fi lalace irin gidan gizo-gizo, ba za ka iya kawo ba. Kaga shi kenan misali ma ne mai ban mamaki. Ba za ka taɓa kawo wani gida mafi ƙasƙanci irin gidan gizo-gizo ba. Kuma a cikin, kuma bayanin da ake ma kenan ko? To kuma a ciki akwai su ilmummuka da yawa. Daga cikin ilmummukan da Allah ya ce, masalul ankabuti ittakhadhat baitan, kamar gizo-gizo ne da ta riki gida. Malaman Larabci suka ga kai, to ya ake nan wajen? Ya ce al'ankabut, gizo-gizo. To shi kama al'ankabut, gizo-gizo, lafazi ne ake faɗa mace, ake faɗa namiji. Amma lafazin da namiji ne. Saka in za a kawo lamiri, sai a kawo lamirin ne namiji. Amma zai ce kamar masalul ankabuti ittakhadhat baitan, kamar gizo-gizo ce da ta riki gida. Mai isa aka kawo lamirin namiji ba ka mace ba?